الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon shiri wanda yake tattaunawa akan garkuwar musulmi. Kuma idan yan uwa ba za su manta ba, a shirin da ya gabata mun ɗauko bayani ne akan ma'anonin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da bayyana nau'i nau'i nashi, a inda muka bayani akan zikiri na bayyane. Sannan kuma a wannan karan za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Muna fatan dai ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Bayan zikiri na bayyane, sannan akwai zikiri wanda yake na ɓoye, wanda shine zikirin Allah da zuciya, sannan kuma da ƙoƙarin tatuwa daga gafala da ainihin mantuwa da dukkan wani shamakin da yake shamakance zuciya tsakaninta da Ubangijinta Allah subhanahu wa ta'ala, da lizimtar halarto da zuciya a tattare da Allah subhanahu wa ta'ala, mutum yana jin kaman Allah maɗaukin sarki yana ganin shi. Sannan nau'i na uku shine zikirin Allah wanda shine zikiri na haƙiƙa, ko in ce mataki na uku kenan, wanda shine maɗaukaki daga cikin dukkan nau'ukan zikiri. Malamai suka ce shine Ubangiji ta'ala ya zamo yana tunawa da kai. Wato madadin a ce kai ke tunawa da Allah, sai Allah ya zama yana tunawa da kai. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku tuna da ni sai in tuna da ku, ku gode min kada ku kafirce ma dangin ni'imomina. Wannan yana bayuwa zuwa ga cewa ashe zikirin Allah wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ma yana tunawa da Allah, yana tunawa da ɗan adam lokacin da ɗan adam yake tunawa da Allah. Da haka ‘yan uwa, mu lizimci zikirin Allah, kada mu yi wasa da shi a cikin rayuwa. Akwai wato abu wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske, shine ya kamata mu fahimci cewa ita addu'a da muke magana kullum cewa bawa ya lizimci roƙon Allah. Addu'a kala biyu ce. Akwai addu'a da ake ce ma addu'a ta ibada, akwai addu'a ta roƙo. Addu'a ta ibada shine duk wani motsi da wata magana da wani aiki da bawa zai gabatar a cikin addinin musulunci yana mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da harshe ne ko da gaban shi ko da zuciya, to wannan ana ce mishi addu'a wato ainihin ta ibada. Misali kamar mutum ya zikirin Allah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya ba da zakka, ya je aikin haji, ya sada zumunci, duk wannan ana kiransu zikiri na ibada. Saboda ibada ce kake, abin nan addu'a ta ibada nake so in ce, saboda ibada ce kake yi, amma kuma cikinta akwai nuna kai bawa ne na Allah, saboda Allah ne ya ba da umarni a waɗannan ababe, kuma Ubangiji ta'ala zai maka kyakkyawan sakamako a kai. Na biyu shine malamai suna cewa ita ce addu'a ta roƙo. Bawa ya zo ya amfani da lafazin roƙon Allah, ya Allah ina fama da talauci ka bani, ina fama da rashin haihuwa ka bani haihuwa, ina fama da rashin lafiya ka bani lafiya. Wannan duka ana kiran su wato ainihin nau'i nau'i na abin da yake da alaƙa da addu'a ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da akwai lokacin da biyun suke haɗuwa, to amma dai yana da kyau bawa ya lura da wannan, saboda so da dama wasu suna yin addu'a amma ba su san suna yin addu'a ba. Allah maɗaukin sarki ka yi mana gamo da katar. ‘Yan uwa musulmi, addu'a tana da falala, tana da kuma tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce kusa nake, sannan ina amsa addu'an mai addu'a idan ya kira ni. Wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin addu'a a rayuwar ɗan adam. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce, ud'uni ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wannan aya Ubangiji ta'ala yana cewa ne ku roƙi Ubangijinku Allah tadarru'an, kuna masu ƙanƙan da kai, wa khufiya, kuna masu ɓoyewa, Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka a cikin addu'a. Mutum ya roƙi Allah abin da baya daga cikin tsarin sunna Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar da shi, ba wai Allah bai iyawa ba. To roƙon Allah akan wannan malamai suna cewa kamar ƙetare iyaka ne a cikin addu'a. Sannan Allah ya ce kada ku barna a cikin ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Sannan ku roƙi Allah kuna masu khawfan wa tama'a, kuna masu tsoron azabar Allah, kuna masu kwaɗayin rahmar Allah. Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahmar Allah tana kusa ga masu kyautatawa. Wannan 'yan uwa musulmi duka yana nuni zuwa ga cewa addu'a tana da daraja, tana da kima, kuma yana da kyau bayi su shagaltu da ita. An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito daga annabin rahma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, yana cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Kaga addu'a ashe ibada ce, bauta ce ga Allah. Sannan sai ya karanto cin aya, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wannan hadisi Albani ya inganta shi a cikin wato Sahihu Tirmidhi. Hakanan Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yarda ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, yana mai cewa manzon Allah ya ce laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min addu'a, babu wani abu da ya fi girma da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sama da addu'a. Don haka ‘yan uwa mu lizumci addu'a da roƙon Allah. To daga cikin ababen da ya kamata mu ɗan ambata ko da a gurguje ne kafin shiga cikin waɗannan addu'o'i na yau da kullum na awa 24 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau mu san cewa addu'a tana da sharuɗa waɗanda sai an cika ta Allah zai karɓa. Sannan tana da ababen da suke hana a karɓi addu'a. Daga cikin sharuɗan addu'a akwai ikhlasi, na ɗaya kenan, mutum ya yi addu'a don Allah. Sannan akwai bin tsarin tafarkin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajen addu'a. Sannan akwai yarda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne zai iya karɓa wannan addu'a. Sannan akwai halarto da zuciya da kwaɗaituwa zuwa ga abin da ke wajen Allah, cewa ka yadda Allah shi ne zai iya badawa, kuma kana da tabbacin cewa da ka roƙa zai baka. Sannan abu na biyar na ƙarshe shine mutum ya zama yana da azama da yankewa da ƙoƙari wajen addu'a. Ma'ana kana da azama, in aka ce azama shine kana da ƙoƙari, sannan kana da ɗaukar dukkan matakan da za su taimaka maka wajen Ubangiji ta'ala ya karɓi addu'arka. Daga cikin ababen da suke hana Allah ya karɓi addu'ar bayi, akwai bawa ya zama yana yalwatawa wajen haramun a cikin rayuwar shi, Allah ka tsare mu. Sannan abu na biyu akwai wato mutum ya yi addu'a yana neman gaugawa. Ya Allah ka yi maza ka amsa min, ya Allah kada ka sake baka amsa min abin da na roƙe ka ba. Mutane da yawa za ka ga musamman a kafar sada zumunta suna irin wannan gangancin, ya Allah ka gaggauta amsa mana wannan addu'a. Wannan yana daga cikin abin da ke hana Allah maɗaukin sarki ma ya amsa addu'a. Kai dai ka roƙi Allah, ba ruwanka da cewa wai ka tilasta ma Allah. Abu na uku shine aikata saɓan Allah subhanahu wa ta'ala da kutsawa cikin ababen da Allah ya haramta. Abu na huɗu shine barin ayyuka na wajibi da Allah ya ɗora ma bawa, wanda ya kamata a ci ya lizimce su. Abu na biyar shine roƙon Allah da abin da yake saɓan Allah ne, kamar ka roƙi Allah akan kana so Allah ya biya maka wata buƙata, cikin biyan buƙatar akwai saɓan Allah, ko kuma akwai yanke zumunta tsakaninka da wasu bayan Allah. Yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, yana ba da mafi alkhairin abin da aka roƙa. Allahu akbar. Idan ka roƙi Allah abu, idan Allah ya ga dama sai ya ninninka maka shi. Dama ka'ida ne ta Allah subhanahu wa ta'ala, in ka roƙi Allah ko dai ya baka abin da ka roƙa, ko ya baka sama da abin da ka roƙa, ko ya hana ka wannan abin da ka roƙa ɗin ya musanya maka da wani, ko kuma gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya ƙi baka, ya ƙi musanya maka, sai ya kare ka daga wata fitina da wani sharri da zai iya tunkararka a rayuwa.
Waɗannan suna daga cikin ababen da idan mutum ya kiyaye su, to Allah zai taimake shi wajen addu'a. To sannan akwai ladubba da ya kamata bayi su kiyaye. Su waɗannan ladubba da za mu ambata, za ku ga wasu daga cikinsu al'amura ne na wajibi, wasu kuma daga cikinsu al'amura ne waɗanda suke wato ka iya kiransu kamar mustahabbi, an so su faru lokacin da bawa zai roƙi Allah. Amma ba lallai ba ne kowane lokaci ya zama kuma dole za a iya samun wannan halin ya kammala. Akwai lokacin da matsala za ta faru, ba lallai ka iya samun damar ambatar waɗannan ababe ba. Abubuwan suna da yawa, wajen guda 21. Na ɗaya daga cikinsu shine idan bawa zai yi addu'a, ya fara da yaban Allah da godiya gare shi da kuma salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ladabi ne daga cikin ladubban addu'a. Abu na biyu, ya kasance bawa yana roƙon Allah a lokacin da ake cikin sassaucin rayuwa da kuma lokacin da aka shiga cikin halin tsanani. Mafi yawancin mutane suna roƙon Allah ne cikin tsanani, wanda wannan galibi ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'ar waɗanda musamman in ta haɗa da rashin bin dokokin Allah bayan karɓa addu'ar, to za ka iya cewa ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un kafiran da suka zauna a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi. To amma dai yana da kyau bawa ya roƙi Allah ya zama shi na Allah ne a cikin tsanani, shi na Allah ne a cikin halin da wato ake samun sassauci na rayuwa. Kowane lokaci ya zama kai Allah abin roƙonka ne. Abu na uku, bawa kada ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan Allah, wato akan yana kamar yana roƙon Allah, ya roƙi Allah da wani abu wanda baya da kyau ga iyalan shi ko dukiyar shi ko kuma 'ya'yan shi. Ya Allah, tarwatsa min 'ya'yana, Allah ka tsine musu, Allah kai kaza, duk addu'a ce. Ubangiji ta'ala in ya karɓa, za ka zo kai nadama watan wata rana. Abu na huɗu shine yana da kyau idan bawa zai addu'a ya sassauto da sautin shi ƙasa, ya nuna ma Allah shi ƙasa da Allah yake, ya nuna ma Allah shi ya rusuna ma Ubangiji ta'ala. To wannan yana daga cikin abin da zai sa Allah ya karɓa ma bawan shi. Ba wai ana nufin ka ɓoye addu'a ba, a'a, ka furta ta da lafazi, amma lafazin ya zamo ƙasa-ƙasa, sannan ya zamo akwai ladabi, sannan akwai nuna cewa kai na Allah ne kuma kana ƙarƙashin dokokin Allah. Abu na biyar, bawa ya zama yana ƙanƙan da kai a cikin roƙon Ubangijin shi. Abu na shida, bawa ya nace wajen addu'a. Abu na bakwai, bawa idan ya san yana da zunubi mai tarin yawa, ko ma dai zunubin baya da yawa, to ya yi itirafi, shine ya bayyana ma Allah, ya nuna ma Allah ya yarda shi mai zunubi ne. Sannan kuma ya bayyana ma Allah cewa Allah, kana da dangin ni'imomi masu tarin yawa a kaina, wanda waɗannan ni'imomi ba dan ganin damarka da falalarka ba, da zunuban nan nawa sun isa su ainihin yi tasiri wajen hana ni wannan abin da nake da shi na ko nake samu na ni'imar Allah. Sannan kuma ka zama cikin masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri lokacin shi yayi, da haka mu ci gaba da ainihin tare da kasancewa insha Allahu ta'ala a shiri na gaba. Za mu ƙarasa, sannan kuma mu shiga cikin wato ainihin ambata addu'o'i ɗin da muka yi majuna alƙawali. Sai mu ce insha Allahu ta'ala Allah ya kai mu lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.